أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau muna ɗauke da azumi na tara, wanda muna tara ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, kuma daidai da 10 ga watan huɗu a miladiya 2022. A daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin karatu Alkur'ani na wannan lokaci na Ramadan a wannan masallaci mai albarka na Millata Ibrahim da ke unguwar Sabaru a Kawaji, wata Allah ta'ala ya datar da mu. To za mu tashi akan aya ta 40 cif cif, haka ne ko? Na'am, aya ta 40 a cikin suratul Baqara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. Ubangiji yana kira ga banu Isra'il, wato ‘ya'yan annabi Yaqub kenan, bin Ishaq kuma bin Ibrahim, inda Yaqub dan annabi Ishaq ne, annabi Ishaq kuma dan uwan annabi Ismail ne, wato da ko ‘ya'ya ga annabi Ibrahim. To waɗannan banu Isra'il shi ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke ce, ya ku ‘ya'yan banu Isra'il, uzkuru ni'mati allati an'amta alaikum, ku tuna ni'imar nan tawa da na yi ta a gare ku, sannan wa aufu bi ahdi, ku cika alƙawari na, ofi bi ahdikum, nima in cika muku na, wa iyaya farhabun. Dan haka idan kun tashi jin tsoro, to tsoron nan ya zama to a gare ni, wato za ku ji tsoro. Na ci gaba.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به، ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ci gaba da dorawa da cewa aminu bima anzaltu musaddiqa, ku yi imani da abin da na saukar, wato musaddiqan, wanda wannan littafi abin gaskatawa ne lima ma'akum, daga abin da yake wajen ku, wato na littafin at-taura da aka saukar musu. Wala takunu awwala kafirin bi, Allah ya ce kada ku zamanto ku ne farkon waɗanda za ku kafirce da shi. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, ga kuma doka da Allah yake bayarwa da cewa kada ku dinga sayar da ayoyina da ɗan tamanni kankane, dan abin da bai taka kara ya karya ba. Don haka wa iya ya fattaqun, kuma a gare ni za ku ji tsoro, kar ku ji tsoron kowa. To ci gaba dai.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Wala talbisul haqq bil batil, Kada ku dinga cakuɗa gaskiya da ƙarya, ku dinga haɗawa wuri guda kuna ya matsawa. Allah ce kada ku yi wannan. Wa taktumul haqqa, alhali ku dinga rufe ita gaskiya din, wa antum ta'lamun, alhali kuna sani. Na'am.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Sannan ku tsayar da sallah, ku kuma bayar da zakka, warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da waɗanda suke yin ruku'u a wajen sallah. Ku haɗu gaba ɗayan ku yi sallah, wato ce sallah ta jami'i kenan. To waɗannan ayoyi da aka karanta su guda kimanin guda uku daga kan ko guda huɗu kai ko kan aya ta 40 zuwa 41, 43, 42, 43. To waɗannan ayoyi guda huɗu dukkaninsu bayan kammala bayani da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi game da halittar annabi Adam alaihi salatu wassalam da kasantuwarsa ko wajen bijiro da abin da Allah yake so yayi na sanya khalifa a bayan ƙasa, wanda kuma kunjiyar da mala'iku suka ɗan ja ko suka ɗan furta cewar a'a, suna an karar da game kaza masu kaza masu kaza, ina laifin masu. To amma Ubangiji ya tabbatar da shi fa ya san abu da ba sani ba, wanda da aka yi abin da aka yi na jarrabawa kuma Allah ya ba su nasara, ya ba annabi Adam nasara ya zo. To kuma bayan zamansa aljanna shi kuma shedan ya yi tawaye saboda an ce sai gaisuwa a gare shi, gaisuwa ta ban girma, su faɗi sai sujada, shi kuma ya ce ba zai ba. Kun ga ya kama hanya, saboda haka ya tafi. To bayan nan ne kuma ya ci gaba da zama aljanna, kuma shaidan shi kuma ya zo ya ruɗe shi, abin da Allah ya ce kada ya ci na itaciyar nan, saboda haka suka ci. To su ma yanzu sai aka fantsamo su suka fito gidan duniya a ci gaba da samun gashi na rana da sauran abubuwa ga sunan burjik sabanin zaman gidan aljanna. To da wannan ne kuma sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan duk waɗancan abubuwa na sujjada da sauransu, to sai Allah yake tunawa banu Isra'il wato irin ni'ima da ya musu. Ba ko banu Isra'ila kaɗai ba, ha mu kanmu ni'imomi ne wanne na an karar da mu, su kansu banu Isra'ila su tuna, mu ma kuma da Allah yake ba wa labarin, saboda haka mu tuna irin ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana. Kullum muna faɗa abubuwa da yawa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan ka zauna kace kana lissafi da kididdiga da tantance irin abin da Allah ya maka na ni'ima, ba za ka iya kirgewa ba. Allah yana ƙaunar mu, yana son mu, kuma mu bayansa ne, talikai ne gare shi. To Allah ya mana tarin ni'imomin da ba za su girgu ba. To ita ni'ima babbar aba ce. Idan Allah ya maka ni'ima, to abin da yake saboda haka kai godiya akan wannan ni'imar. To tuna tan kadai zai sa ka ci gaba da godiya Allah subhanahu wataala. To daga nan ne kuma idan godiyarka ta zo, to sai ka samu kanka kuma cikin yalla in shakartum la azidannakum. Idan kuka gode, to saboda haka sai kuma mu ƙara muku akan wannan ni'imar, sai kuma ta zama to ƙari akan wadda kake da ita. To bayan wannan, daga irin wato maganganu da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi dangane da wajibcin abin da ya kamata su banin Isra'ila su iya tunawa min al-imani wal istiqama, na daga imani da kuma daidaituwa da tsayuwa akan irin abubuwan da suka samu, da kuma irin kiraye-kirayen da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ai musu na umarni ko na hani, da kuma wannan ambatawa domin su samu su gode wa Allah wajen yi masa da'a. To a ƙarshe kuma wannan ayar sai ta ankar dai wannan tunda ni'imar ita kuma za ta ba da dama sai su yi imani da manzan Allah, ko kuma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su masu imani da shi, kuma sannan su yi imani da abin da ya zo da shi, domin tunda su littafin da aka ba su ba wannan ɗin ba ne. To tunda ba alƙur'ani aka ba su ba, to amma alƙur'ani ya zo, shi alƙur'ani da ya zo sai ya shafe kowace shari'a da ta zo a cikin littafin baya, ta tafi ruwa da su gaba ke ɗaya. To don haka kuma babu wani littafi da za ka karɓa ka gaskata sai wanda ya zo ga manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam. Wancan ya riga ya shuɗe, wancan ya wuce.
Yanzu ana kan sabon shafi. To da aka yin yadda da Alƙur'ani, wannan zai baka damar wanda aka saukar kuma shi ma kuma sai ka yi imani da shi, ka yadda da shi. To da yawansu sun kangare, har ma suna ganin cewar a'a, ai babu ma labarin cewar manzo Allah zai zo su aurensu, amma alhali ƙarya ne. Ya tabbata cikin littattafansu da siffofinsa da komai sun fito na zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin suratul Safi gashi Allah yana faɗa ko wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum falamma zaghu ya zaga Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Sannan wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila, nan nake son in kai mu dama. A lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce ya ku banu Isra'il, inni rasulullahi ilaikum, ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya, kuma abin gaskatawa ne daga abin da yake gaba gare ni. Shi wannan kun ga yana gaskatawa nasa littafin, yana mai gaskatawa. Sannan ce wa mubashiran, kuma abin yin albishir ne, akwai albishir. Menene ayar ta ce? Bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Ko abin gaskatawa da wani dan aike da zai zo wanda sunansa Ahmad. To kun ga wannan zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ga ya zo tuni kafin ma zuwa ma'aikin Allah da. To me ya kamata? Kun ga su gaskata. Me ya kamata? Su riƙe. Me ya kamata? Kun ga su amince. To amma tare da haka duk suka yi fatali da shi, har yau ga su akwai burbushin su. Sun yadda da ban Annabi Isa da littafin da Annabi Isa ya zo da shi, amma kuma ba su yadda su ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan kuskure ne, ba wata shari'a da take ragewa. Yanzu kun ga ai ko a zuwan dawowar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, idan ya dawo yana daga cikin aita baba na maganganun malaman akan to in ya dawo a wani matsayi zai dawo, zai dawo ne annabi ko zai dawo a mabiyin wannan annabin, zai dawo ne da shari'arsa ko wannan shari'ar ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita zai bi. To birin jayen ƙarfin magana shine ai daga kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabta ta kare, manzanci ya kare, saboda shine khataman nabiyyi wa imamul mursalin. Daga kansa babu annabta, annabta ta kare. Shi yasa duk wanda zai fito da zai kururuwa shi annabi ne, shi zai ga cewa kai shedan ne, amma kai ba annabi ba ne. Mu da kan Annabi Muhammadu babu wani annabi da za a saki. To haka kuma shine shugaban manzanni, daga kansa manzanci ya riga ya je ƙarshe, saboda haka kun ga babu wani manzanci kuma da za a sake kawowa. To don haka idan Annabi Isa ya dawo, to zai zo ne a mabiyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka kuma shari'arsa akan ta zai yi aiki, babu wani tababa, babu wata jayayya, kuma ba wata magana ce wadda za ta zo a zauna ma ana fuske-fuske a kanta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jagaba, tunda kun ga Annabi Isa ba ya zo cikin jerin lissafin ulul azmi minar rusul ba, waɗannan manya a cikin manzanni jagaba masu daraja ta ɗaya ai su biyar ne: Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su biyar ne. To a su biyar ɗin nan kuma wanda yake mafifici a ciki shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A su biyar ɗin ma to kun ga shine mai daraja ta farko, kuma kun ga shine wanda ranar alkiyama idan an zo an yi cirko cirko ana lalibe da neman ina aka dosa, ayi hisabun nan kowa ya san makomarsa. Kun ga duk za a lalibi duk wanda za a laliba, a je wajen wannan ya ce ya abin ya fi ƙarfinsa, wannan taɓa shi ce wallahi ba zan iya ba. Wannan ƙarshe dai ce inda za ku je ku tafi wajen Annabi Muhammad, shi ne kankat. Kun ga shi za a zo, ana zuwa ce ana laha, ana laha, ni nake da ita, ni nake da ita. To daga nan je faɗi gaban Allah Tabaraka wa ta'ala ya sujada. Allah ya ce tashi, yau ba ranar ibada ba ce, ibada an gama ibada a duniya, nan wajen karɓar sakamako ne, tambayi a baka me kake so, amma gama kan yi tambaya ma ka ce za a bashi. Tambayi ya ce ga abin da yake so. Waɗannan bayan Allah ai hisabi, kowa ya san matsayinsa, ce an ba da izini. Saboda haka daga nan sai a je a ci gaba da gudanar da abin da za a gudanar. Allah ta'ala ya datar da mu. To wannan ni'ima ce babba wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta.
Akan Banu Isra'il ɗin, wanda ya kamata su yi da'a kuma su yi imani ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wani alkawari da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wanda aka ba su ka riƙa, wanda kuma za a yi musu sakayya a kai, to kamata ya cika shi. Sun yi alkawari za su ba Allah. Abin da ya zo na wannan saukakke na littafin lokacinsu sun yi imani da shi, to ya kuma zo manzan Allah kuma zai zo su kare ta wannan zo manzan Allah? Don haka su cika nasa alkawarin, shi ma Allah ta'ala ya ce shi ma sai ya cika nasa, kuma ya umarce su da su ji tsoronsa. In banda Allah ba wanda za su ji tsoro, su karɓi umarninsa kuma su ki imani da wannan alƙur'anin da ya zo, kuma kada su zamanto su ne farkon masu kafircewa da shi. Allah ya musu hani akan wannan. Da kuma kar su koma suna lulluɓe gaskiya bayan alhali ga gaskiyar cikin yin umarni da imani da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, amma su ki har su zo suna sarayar da damarsu da ɗan kuɗi ƙanƙani. Saboda haka shi kenan su ta alƙur'ani ko su ta manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wannan ba abu ne wanda yake na daidai ba. Sannan bayan yin imani da ma'aikin Allah ɗin, ya umarce su da lalle su zamanto masu tsaye da sallah, saboda ƙimarta da darajarta. A cikin ibada babu abin da ya kai sallah. Wanda ya bar sallah saboda haka ya tabe. Ita ce farkon abin da za a fara hisabi akan ta ranar alkiyama. To haka nan sallah da zakka suna tafiya tare, dan juma suke da dan jammai. Wanda ya ce zai hana zakka to ya rubuta sallarsa, wanda kuma ya ce bare ba da zakka to ko ya ba ya sallah ya bar zakka, to saboda haka shi ma ya rusa tasa sallah. To don haka shi musulunci abu ne wanda yake bayyananne kuma karɓarsa ake yi, kuma a shige shi gaba ɗaya kamar yadda Allah faɗa, udkhulu fi silmi kafa, ko shiga cikin musulunci gaba ke ɗaya. Babu wani maganar ka ce to ɓangare kaza yi mun barin ɗana nan wurin, amma ɓangare kaza bai mun ba, saboda haka nan banda nan. To waɗannan ayoyi suna nuna mana wajabcin tuna ni'ima da kuma godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma wajabcin cika alkawari, musamman alkawarin da mutum ya ɗauka wajen ubangijinsa na zai imani da shi, ba zai masa shirka ba, ba zai tara shi da wani a cikin bauta ba, zai yarda da duk abin da ya saukar a cikin littafinsa. Wannan duk yana daga cikin abin da ya zama to wajibi na alkawari lalle mutum ya cika shi. Sannan da wajabci na yin bayani akan gaskiya da kuma haramcin ɓoye gaskiya. Duk inda gaskiya take to ka zo ka faɗe ta. Amma fa in ka san idan ka zo da sigar ƙarar ka ce ka malam mu fa ka san mu fa gaskiya fa dole ma mu faɗa, to alhali anewa wannan gaskiya taka a yi mata hawan ƙawara, ko ma ƙarshe kai a ce bari kuma dukan tsiya. To da haka in ka tashi wajen bayyana gaskiyar, ko da nasiha ce, to ka san da usulubin da za ka yi amfani wajen isar da wannan usulubin saƙon. Saƙon sai a san yadda za a bin nasa. Yanzu misali, ina jin na taɓa ambata mana a nan masallaci cikin nasihohi da muke yi, yara ne matasa guda biyu sun to za su wuce, sai suka ga dattijo na alwala, yana cikin alwalarsa fuca fuca fuca, bai iya alwala ba. Iya alwalar dandana shi shekar da ruwan ya tashi, zai tashi. Sai yaran nan da sai gani suka cika, wato suka yi wa kansu takaici, amma ya za a yi aje a yi wa bawan Allah nan magana? Nasiha suke so yi masa kuma suna sai karɓi nasiha, domin nasarar mai wa'azi idan yayi nasiha a karɓa. Ba wai dan ka zo ka faɗa kuma ba a gane ba, mai amfanin bauɗe wai ba rai, an riga an mutu. To sai suka shirya yadda za su yi, ce zo mu je. Suka zo, salamu alaikum baba. Sai ce wa alaikum assalam. Shi baba dan Allah musu za ka raba mana, ni da wannan ne muke yin musu. Sai ce to yara ina jin ce bari zan yi alwala ta ka gatawa, shi ma ya tasa alwalar ka ga tasa. Dan Allah idan aka yi alwalar nan duk mai gaskiya ka faɗa masa gaskiyarsa. Sai ce to wannan ya fara yi alwalarsa mai kyau, wannan ma shi ma alwalarsa mai kyau. Ce to baba ka gani ko? Sai ce kai yara ku dakata, kawai ku ce ni ne dai ban iya ba. Eh gani shi ni ne kawai ban iya alwalar nan ba, in Allah yadda kuma zan gyara. To kun ga in za ka yi mutum nasiha da hikima za ka yi masa. Duk lokacin da ka zo ka tare shi za ka yi mara hayaniya, ashe kai mahaukaci ne, ashe dabba ne kai mara hankali, kai yanzu haka ake yi kullum, kai ne kaza, kai sata, kai ɓarawo ne kaza. A'a, Da yanzu ba ka so ya daina sata, kai dai mazinaci ne, to ai ba ka san ya daina, ai ba ka tona masa asiri a cikin jama'a, ka dinga masa hayaniya. Ai za ka zo ma wani zo mana, ko kai ɗan keɓance ka gaya masa darajarsa, ka gaya masa mutuncinsa, ce wallahi kai kake rena kanka, amma da ka san darajarka da martabarka, ko kuma gidansu idan mahaifinsa ko mahaifiyarsa manyan mutane ne. Kun san babban mutum kuwa ba kawai mai kuɗi ake nufi ba, don karka ja cewa babban mutum ya ce a ai to kicima ba kicima ba. Ko aure za ka je nema, je ga gidan manya, in ka ji an ce gidan dattijai masu magana ɗaya, an fahimta, masu magana ɗaya, masu sanin kima da daraja, wadda in suka faɗa yansu za ta fi. To wannan gidan ana tsare mutuncin gidan, to sai ka ce wallahi gidanku ana alfahari da shi, ka nuna masa martaba, ce mahaifinka mutum ne mai amana, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai alkawari, duk abin da ake a unguwan nan za a ga da shi ake yi, ya san darajar mutane. To yanzu dan Allah, yanzu a ce kuma kamar kai ka bata sunan gidanku, dan Allah ya kake tsammanin zai ji wannan kalmar taka? Ba zai girmama ka ba, ba zai ci gaba da ganin darajar ka ba, saboda ka tuna masa kuma ka nuna masa ashe su masu kima da daraja da mutunci ne. To yanzu wanda yake da daraja da kima irin wannan kuma ya ce zai wafata, wallahi daga ranar kun shiga ir kunya kai da shi, yana ganin mutuncinka. Kuma wasu abubuwan yanzu ko bai basu ba, wallahi zai sai dai ya koma ya dinga ya ɓoye, saboda yana ganin ka girmama shi. To amma yanzu ka zo ka tare shi kai masa hayaniya, la la, ashe giya kake sha, ashe ni na ruwa dan giya, ai dan giya tsinan ne dan wuta. To yanzu dan Allah idan ya tashi wata alkafarin zai maka? Duk dura ma ashar zai ya ce giya an sha, duk abin da za ka yi kai. To wallahi a wajen Allah ma kai mai laifi ne, don ba kyauta ba, ba kyauta ba. Shi yasa kullum nake ba mu misali da zuwan Annabi Musa da Harun wajen Fir'auna. Duk iya shege mai iya shege a yau wallahi ba zai kai Fir'auna ba, ko kusa ko alama, wallahi ba za ka kama masa. Amma ku duba ku gani, ya kai labari? Bai kai ba. Amma Allah sai da ya tura waɗannan manzanni nasa guda biyu, ya ce ku je ku zauna ku da shi. Idan kuka zauna ku da shi ku gaya masa gaskiya, ce faƙula lahu ƙaunar layyinan, ku gaya masa magana magana mai daɗi. Allah ya san ba zai shiri ba, Allah ya san ba zai karɓa ba. Yanka mutane fa yake. A lissafin da aka yi ya yanka mutum ya hu miliyan guda kawai don karsa karya masa mulkinsa. Amma kun ga a ƙarshe bai karɓa ba, amma kuma bai rigima da su ba, bai rigima da su ba. Ya bar suka yi tafiyar su tunda sun je lafiya sun fito lafiya. To yanzu da zuwa suka yi masa hayaniya da sauran, sai ya ce a rufe gate, ce waɗannan mutanen kar su fita. To kun ga ai wasu riba ba. To amma yanzu duk da bai karɓa ba sun yi nasara saboda sun kai saƙon. To wannan abin da ya kamata kenan mu lura da wajibci na isar da saƙon Allah, sannan kuma ya zamanto cewar muna rufe wannan a haramun ne inda gaskiya take kuma ba za ka iya bayyana ta ba. To irin wannan babu kyau, duk yanda za a yi kai ƙoƙarin ka ga cewar kana bayyanar da gaskiya. Na muje arama.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Na. Allah ya ce a ta'amuruna nasa bil birri, yanzu kwa dinga umartan mutane da yin nagarta, mutane su zamanto mutanen kirki, watan sauna anfusakum, amma kuma ku dinga hana kawunanku. Mutum ne ga abin alkhairi, zaka zo ka gaya mutane kai ku yi da'a, ku yi gaskiya, ku yi mutunci, amma kuma ta wani ɓangaren sai ka ga mutum shi kuma baya yi, mutum ba shi da kirki. To ai kun gama bai dace ba ko? Misali yanzu mutum ne kake son ya je ya sallah, sai ka ce wani ka dinga zuwa sallah mana, kai kuma baya, sai ya ga baka zuwa. Da Allah wannan tsarin yayi. Sai ce kaga iyayenka Wallahi kana son gama da duniya lafiya, ka dinga yi musu da'a, ka dinga yi musu biyayya. Shi kuma da ya zo nasu gidan sai ya ga a irin rashin mutuncin da yake iyayensa. To shi yasa sai Allah ya ce to yanzu a ta'amuruna nasu bil birri, ko dinga umartar mutane da su zamanto nagartattu, su yi abin arziki, wa tansawna anfusakum, ko kuma ku dinga hana kawunanku, wa antum tatluna alkitab, alhali kuna karanta littafi. Wannan fa zargin har masu wa'azi ya hau kansu. Malami ya zo yana karantarwa kuma, amma idan ka bi aikinsa kuma sai ya kare ba zai ci ba. Ya ce ai gaskiya, shi kuma ya ƙarya. Ya ce alƙawari kuma yana saba alƙawari. Ya ce amana kuma haka yana ha'inci. Kun ga ina magana an samu matsala ko? To ba a san haka. Abinda ake so kafin shi ya faɗa ya ce ga abin da ma za a yi, to a same shi akan layin yake. Don haka yana faɗa ma da ka auna shi kana lissafa shi sai ba kun wallahi alhamdulillah malam yana kiyaye, yana taka tsantsan. Malam ba annabi ba ne, don mu gane wannan, ba annabi ba ne, ba ko mala'ika ba ne. Don kar ka ɗauka duk abin da kake so ka gani a wurinsa irin na annaba za ka gani. A annaba ba sa kuskure, annaba ba sa laifi, musamman annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya yi. Amma malami zai iya kuskure, inda ya kuskure shi ma tana masa ake akar makallau an bai kaza, ce subhanallah, ya ce manta ne. Akwai wanda ya ɗauki ɗansa saboda ɗansa yana shan taba sigari, sai ya kai shi wajen malami, ya ce da malamin, ya ce alga ta malam, yaran nan ne yake ta shan taba, to don Allah malam ka yi masa nasiha kuma ka yi masa addu'a, ka ba shi magani domin ya daina shan wannan taba. Malam ya ce to babu laifi, sai ya ce amma ku je sai bayan sati ɗaya ku dawo. Shi kenan, kun ga wataƙila maganin ne bai haɗu ba ko? Tun da aka ce a tafi sai bayan sati. Suka kama hanya suka dawo. Bayan sati da suka dawo, malam ya sa shi a gaba, ya ce masa nasiha, ce ka ji tsoron Allah, taba haramun ce, taba ba ta da kyau, taba almubazzaranci ce, za ta illata ka, tana iya kashe ka, domin tana tsaye da bugun zuciya, wannan ɗan abin nan ɗin gudun zuciya sai ta tsaye da shi cak sai ka mutu. Sannan alkwai almubazzaranci na dukiya, mai kasaya mai ta amfanar da kai. Sannan Allah ya hana kashe kanka, Allah ya hana ka cutar da kanka. Duka wannan dokoki da Ubangiji sai ka ce a'a. To duk ya dinga masa nasiha, ya dinga masa nasiha, sai ya ce to shikenan sai ku je, in Allah da kuma za a ci gaba da addu'a, Allah ya kiyaye, Allah ya shirye da shi. A'a. Sai ce da yaron je kawaje, in ji yara, in ji uban. Sai ce da malam, alaga ta malam, yanzu akan wannan ne kace mu tafi sai bayan sati ɗaya mu dawo? Sai ce eh. Sai to malam, wannan a ranar ma da muka zo ba za ka iya ba? Ya ce a'a, ai ranar da kuka zo ai ni ma ina tabawa. Malam ya ce to ai ni ma ina shan taba. Ya ce kuma ka zo ka ce ai masa nasiha ya daina, to in ina son nasiha ta shiga ni ma sai na daina, ni ma sai ni yau kai na wa'azi. Wannan ta sa daga ranar malam yi wa kansa wa'azi, shi ma ya daina. To sau da yawa wallahi al'umma, almajirai, ɗalibai suna taimaka malami wajen samun shirya shi ba. Idan kuna kusantar malami kuma musamman kuna zuwan masa da tambayoyi, to malam ba zai yadda yana baka fatawa ko yana karantar da kai alhali shi kuma shi ma tsindin yake da irin wannan abin da kake yi. Zai zama to mai takalansa, zai dinga kiyayewa. To kuma haka ake so, saboda shi Ubangiji so yake mu taru mu zama mutanen arziki, mu taru mu zama to masu cikakkiyar ɗabi'a da mutunci da sanin ya kamata. Waɗannan fa'ayoyi ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ta bayyana su a gare mu. Baka da sanin lokacin mutuwa, ban san lokacin ta mutuwar ba. Idan ta tashi kuma la ta'tikum illa baghta, haka Allah ya ce, kwatsam za ta zo, baka shirya ba. Maganar yanzu mala'ikan ya zo ka kalle shi, kalle ka, sai ka ce a wai wuri na ka zo ne? Ya ce maka eh. Me za a yi? Ce a an ce a tafi da ranka. Ce a tafi da ranka. Ya ce to ai wallahi ba shirya ba. Baka shirya ba? Eh. To ya za a yi? Ce eh. To a nan ne za ka ga musamman mai dukiyar da Allah yake magana, ya tara dukiya. Allah ya ce ya yi zakka ya ƙi, ya yi sadaka ya ƙi, sai da ya ji alamun yanzu ko rashin lafiya ta kama shi, ya tabbatar da yau mutuwa zai, a wannan lokacin mutuwa zai. To sai ya ɗan Fara karere da murya yana rabbi laula akhartani ila ajalin qalil, ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min salihin. Ya Allah, ina ma ka dan jinkirta mun, dan yin mun jinkiri mana zuwa wani dan lokaci kaɗan, fa asaddaqa, in samu sai in yi sadakan nan da ban yi ba, wa akun min salihin, Allah zan zama to nagartacce ni ma, in kasance cikin nagartattun mutane. To a nan sai Allah ya ba da amsa ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah kwata-kwata baya jinkirta wa rai idan ajalinta ya riga ya zo. Lokaci yayi shikenan. Wallahu khabirun bima ta'malu. Allah ya ce Allah mai ba da labari ne da abin da kuka kasance kuna aikatawa. To ma'ana lokacin yana cika, maganar kamar ce ta makara yanzu, abin da duk baka yi ba wallahi shikenan ruwanka, amma lokaci ya riga ya kure maka. Saboda haka yanzu mu dage aiki, kai ta yin aiki, kar ya zama na kana kallon mutane duk yan wuta, kai kaɗai ne ɗan aljanna. Wanda ina yake wannan hukuncin? Kai ne tsarkakakke, don mutane ba su da tsarki. Allah ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman yattaqa. Kar ku dinga tsarkake kawunanku, Allah shine mafi sani da wanda yake da tsarkin. Wa yake tsoron sa shi ya sani, amma kai baka san waye mai tsoron Allah ba. Dan haka wa'azi da faɗar gaskiya namu ne, kuma sannan mu siffantu da kamala, cikakkiyar kamala ta mutunci da sanin ya kamata. To abin da Allah subhanahu wataala yake buƙata kenan. Na'am, wasta'inu.
واستعينوا بالصبر والصلاة فإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Allah ce wasta'inu bis sabri was sala, lalle ku nemi taimakekeniya da yin haƙuri da yin sallah. Wajen sallah, sallah ɗin nan da ake ganin ta, to sai mutum yayi da gaske, sai ya nemi taimakon Ubangiji, kuma sai ya yi haƙuri. Saboda mai ce wa inna hala kabiratun, ita ba tana da girma, tana da nauyi, illa Allah khashi'in, sai akan waɗanda suke tsoron Allah. Yanzu mai tsoron Allah shi kawai da an kira sallah shi yake jan kawai bare tashi ta. Kai kanka za ka yi wa kanka ma adalci, domin mai da Allah ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Shi dan adam akan kansa mai basira ne, ya san daidai. To daga cikin abin da nake son mu fahimta, yanzu ka ji ana kiran sallah, kawai ka ji hankalinka ya kada, yanzu buƙatar ka alwala, buƙatar ka je masallaci, buƙatar ka yi sallah da kai, to kana tsoron Allah, kai ba ka san mai tsoron sa. Duk abin da kake sai ka ga wallahi ba za ka iya ci gaba da yi ba, ajiya za ka yi, barkata. Amma yanzu sai aka kira sallah, sai ka ce kai, wani ma sai ce maka wani eh sallah, sai ce kai share Alaji, sai an jima, ai ba yanzu ma za su tayar ba, bari tukunna sai liman ya shigo. A haka a haka sai ya ana qad qamatu salatu, qad qamatu sala, sai ce eh to me komo da butar, sai ce amma a jimun a jimun bari ƙara zaman ne nan wurin tukunna. Can liman ya kabbarta Allahu akbar, yanzu kafin ya zo in ba sa'a ba saura raka'a ɗaya ita kadai ya samu. Da Allah ya hasara ko bai hasara ba? Idan kuma ya tashi zabga muguwar asarar ita ce sai an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ce to ka gani tun ɗazu nake cewa ka zo mu tafi sallah, kake cewa wani wai a ƙarasa a ƙarasa. To yanzu ga shahidi da sallah cewa ai ba komai ba sai mu yi mu biyu ba. Kai ka zama liman ne in zama ni ne menene? Eh, umma ba ma mun bai zama zakara. Eh, ce wai shine zakara. To kun gani? To wannan tarko ne na shaidan, haka ya saba yau mutane. Idan ka ce za ka yi yunƙura ka tafi, dama sai ya ce maka a ɗan yi kaza, ci ai da ɗan sauran lokaci, ai yanzu mutane ba su gama zuwa ba, ai masallacin ba a ci gaba, ai liman bai karaso ba, ca ai kafin a gama ka iso. In ya barka ma ka to sai sa ka to a guje. Annabi kuma ya ce kar ku zo mata kuna gudu, ku zo mata da nutsuwa, abinda kuka riska ku sallata, wanda ya kubuce muku to shikenan sai ku cika. To amma sai ya sa sai kayi mata lalata da alkafara ta yadda ka shiga ma baka da nutsuwa a cikinta, da haka ya je gama ragargaza ka ba za ka samu ladan wannan sallar ba. Wani yana daga cikin illa da lalata irin ta shaidan domin ya hana ka iya samun riba. To don haka ku nemi taimako da haƙuri A cikin sallah, domin tana da girma, sai dai wato illa al-khashi'in, sai dai akan waɗanda ya zama da cewar masu tsoron Allah ne, suna da khushu'i a tare da su. A to wannan da an ce a yunkura a taho sallah, to saboda haka su suna nan a cikin gaggawarsu, wuf suke saboda haka su je domin samu sai sallah. To tsayar da sallah kuwa lalle mafaɗinci tsayuwarta da irin shari'ar da aka sa mata da kuma ainihin wato dukkanin wani abu na ƙa'ida da ya kamata a yi a cikinta, to haka ake so. Kun gane Rasulullah alaihi wasallam shi fa duk al'amarin da idan ya taso masa, idza hazabahu al'amru, ya ce faza'u ila salati. Duk sanda wani al'amari idan ya taso ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, firgin gide ke kawai shi gane ya tada sallah, ko da bakin ciki ne ko wani damuwa ko wani bacin rai, to kawai sai tashi ya sallah. To kai yanzu kana sha'anin aiki amma ka kira sallah sai ka ga ba za ka yi ajiya ka tafi ka je kai sallar nan ba, to kai kuskure. Domin maganin wannan abin da kake so ko ka yi shi daidai shine ka tafi ka je kai sallah. Amma su ce ba zai sallah ba, shi sai daga baya zai sallah, to wannan yana daga cikin kuskure. Allah ta'ala ya shirya da mu. Na'am.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, su waɗannan masu haƙuri da sallah, kuma wanda Allah ya magana cewar tana da girma sai dai akan waɗanda suke masu khushu'i, masu tsoron Allah tabaraka wataala, to su ne waɗanda suke yankewa yanke cewa annahum mulaqu rabbihim, su masu haɗuwa da ubangijinsu ne. Kun ga masu tsoron Allah kenan. Da duk wanzu wanda ya yarda cewar zai je zai haɗu da Allah, wanda zai haɗu da Allah ya wuce tsammaninsa wajen kiyaye doka, wajen bin doka, wajen kare mutunci, wajen tsayuwa tsayin daka akan shari'ar Allah. Kun ga sai da ƙarfinsa ya kare, zai dinga taka tsantsan yanin gaban al'amuransa a hankali. To su waɗannan masu sakankancewa ne, shine yanzu nuna su ne waɗanda suke sakankancewa annahum mulaqu rabbihim, cewa su masu haɗuwa da ubangijinsu ne, wa annahum ilaihi raji'un, kuma su gare shi ake mai su. Kowa ya mutu da an kinkime shi sai ina? Sai makabarta. Daga nan kuma Munkar da Nakiru za su zo same shi ta da shi. Kun ga sai masa tambaya. Idan Allah ya taimake shi a duniya ya kiyaye wannan wa'azin yana ta shiga kunnansa, alhamdulillah, sai ku ga cewa duk abin da zai yi, wallahi ranar nan ya samu galaba, ya samu nasara. Amma idan ana ta wa'azi, ana gaya masa Allah, ana gaya masa ma'aikin Allah, ya biya tattake yayi abin da ya ga dama, to wannan Allah kiyaye. Ranar ihon ka banza ya ce wayo Allah mama, ya tana ina ta maji, wayo Allah baba, ina ruwan babanka da kai, shi ma baban naka da za a binne shi ta kansa yake ko kuwa? Ranar alkiyama ko ku duba ku gani, uba ne zai ga ɗansa sai shiga ɓoyewa, kan ɗan ya gani ya zo ce baba wallahi ba sai da za ta kasance ba, don Allah ya ga mun kaɗan daga cikin ladanka. To wan ɓuya ma yake kan ɗan ya gan shi, domin kada ya ja masa. Ɗan yana ganin ubansa zai koma yana ɓuya yana rabewa, kai da babanka, saboda bala'in wannan ranar. Ita ce ranar da Allah ke cewa yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Ranar da mutum zaka ga yana gudu, ya firrul mar'u min akhihi, dan uwansa ne amma wallahi ba ruwansa da shi. Ta ranar zaka ga shan kunu, ga dan uwanka kawai ka bata rai, wai ya ce cikule mana alaji, ce wai menene, ya ce a ba ai sai ya kawo wasa a kurin, ya zo ya man gidi, ya zo ya ce a yaga masa wani abu, ba zai ba da fuska ba. To fil mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, yana ganin babansa da babarsa amma gudunsa yake. Wa sahibatihi wa banihi, yana kallon matarsa sai gudu, ba zai tsaya matarsa da gan shi ba. In mata gan shi arcewa zai, ita ma shi ma ya ganta gudu zai. Haka ya'ya Su ma saboda wannan ranar kowa abin da sha'anin gabansa ne shagalantar da shi. Abin da kake so ka ji ma me matsayinka, aljanna ce, to alhamdulillah. Wuta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta ɓaci. Allah ya tsare mu da wuta. Mu dage. Anan ake bautar Allah, anan ake ban Allah, anan ake ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anan ake bin tafarkin sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan Allah ya ce mu gode wa iyaye, mai musu da'a, mai musu biyayya. In dai ba saban Allah suka dora mu akai ba, wallahi sau da kafa ko sun mutu karka daina musu biyayya. Iyayenka ba su da rayuwarsu ta tafi, amma kana da damar yanzu kai musu da'a, kai ta yi musu addu'a, kai ta kyautata wa 'yan uwansu, kai ta zuwa ƙauye kana kallon 'yan uwan iyayenka, ka dinga zumunci, ka duba ina abokanansa suke, ina ƙawayen babarka, ina waɗannan aminai ko maƙota na iyayenka. Ci gaba da hulɗa da su da kyautatawa, ka girmama su. Amma yau an zo an waye gari a maƙota iyayen ma suna da rai, amma ana keta alfarman maƙota. To ina mutunci, ina daraja, ina sanin ya kamata? Kuskure ne, mu ji tsoron Allah. Duk wannan abubuwan ba Allah zai tambaye su. Zumuncin nan Allah ne yasa ya ce a yi shi, wanda yanke shi saboda haka sai ya fuskanci fushin Allah. To don haka mu gyara kafin lokaci ya kure mana. Duk kuma irin laifin da muke yanzu a cikin rayuwar mu, wallahi akwai damar mu tuba, Allah zai karɓi tuban mu. Ba abin da Allah yake bari, musamman ma laifi na tsakanin bawa da Allah. Kayi masa ba daidai ba, kayi masa abin da bai dace ba, a'a wallahi gaggauta kawai ka je ka ce ya ubangiji, ni na dawo gare ka. Cikin wata kissa da na taɓa jinta wani daga cikin manyan malamai yake bayarwa, mutane ne suka zo suka yi tafiya a motar haya. To kun san musulman cikin ana tafiya ɗin nan aka ce a tsaya a yi sallah. To su shida ne aka ce a motar, amma ɗaya daga cikinsu arne ne. An san arne aiko? Kafiri. To kafiri ne ɗaya. Duk inda lokacin sallah ya sai ji sun ce to ya kamata mai sallah, sai a tsaya, sai su fita, shi kuma sai ya zauna kawai yana kallon su, sai su yi sallar su. A tafi a tafi a tafi, sai tunani ya zo wa shi arnan nan, sai yake tambaye su, wai wannan abin da kuke da Allah menene shi? Sai suka yi masa bayani, ai wannan ita ce gaisuwar ubangiji. Ka san bahaushe da mata wannan bayanin kenan ko? Ce ai muna gaida Allah ne saboda lokaci yayi, kuma ka'ida ce da ya sa mana duk wanda baya wannan sallar ai ya bar ubangijinsa. A sai wa'azi ya kama shi, yanzu haka aka san darajar ubangiji da kimarsa. Idan lokaci ma ba a so a bari lokacin ya gota sai an tafi wajen ubangiji, ya Allah ba zai kare ka ba, ya Allah ba zai ma arziki ba, ya Allah ba zai taimake ka ba, ya Allah ba zai baka lafiya ba. Daga nan sai ce dan Allah shi ma yana son irin wannan addinin. A cikin motar aka lakana masa kalmar shahada, sai ga shi ya musulunta. Wata hikimar Allah, sun yi gaba sai ga hadari ya zo. Daga wannan hadarin motar shi kaɗai ne bai fita ba, ya mutu, Allah ya karɓi rayuwarsa. Amma gaba ɗaya su biyar ɗan nan su sun tsira. Ashe kun ji abinda Allah ya shirya. To fa a ƙa'ida fa yanzu wannan kafirin da ya musulunta, kun san bai da laifi ko ƙwaya ɗaya a wajen Allah. Ba a ma sauka ba, ballanta na yi wani abu na laifi. Yanzu ya karɓi kalmar shahada daga wannan lokacin, afallahu amma salafa. Allah ya abuwa duk abin da ya aikata na baya, yanzu wallahi shi ruwa ta sha. To ko mu da muke kuma cikin musulunci, duk abin da kai wa Allah, Allah da kansa yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace kul ka faɗa musu, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda kuka yi barna akan kawunanku, kuka je kuka tabkata asa da laifuffuka. Allah ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga samun rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, ai Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya kaf, babu wanda Allah yake rayyawa gaba ɗaya. To tunda Allah ya ce yanzu wannan ya ga watan gan neman gafara, Ga watan da ake ce Allah ka yi mun gafara, ba za ka nemi gafara Ubangiji ba? Ka ɗaga hannunka, duk laifinka ka gaya wa Allah, ka ce ka daina. In ƙarya ce, ce Allah da na daina. Cutar mutane kake kana tauye musu mudu, ka ce Allah na daina. Ƙwaron mata kake, ka ce ka daina. Ƙwaron mijin yake, ka ce wallahi kin daina, Allah ba zan ƙara ba. Cutar makota kake, ka ce ka daina. Ɗan unguwa kake cuta, ka daina. Yara kake zalunta, na daina. Sata kake, ka na daina. Ƙwaya kake sha, na daina. Giya, na daina. Fashi, na daina. Wallahi shikenan. Kawai nan inda za a samu matsala wajen fashi ko sata, raddul mazalim, ko kai wani kazafi, ka zauna kayi da shi, ko ka zage shi, ko ka dake shi, a to wannan addini abin da ya ce shi ne ka je ka same shi. Wane ya yi assalamu alaikum wa alaikum wasalam, don Allah wurinka na zo. Akwai ranar da muna zaune da ni da wane, wallahi muna zaune ka zo za ka wuce, shi ne ce wallahi kaga ɗan iskar nan ga yanan ya tauba. Ce to shi ne wallahi akan wannan kalmar da na ce maka ɗan iska, shi ne na zo don Allah ka yafe. To kai kuma abin da ake so ka ce a wallahi ba komai, na gafarta maka, wallahi je ka abinka, shi kenan magana ta wuce. Saboda ana samun masu matsala, sai ya zo ya faɗa ɗin ya ce wallahi kaji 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 abin da aka yi cewa wallahi ko kabarin ka ci da wuta wallahi ba zan yafe ma ba. Haba haba haba, ai wannan ai ba kyauta ba, kabarin zana ci da wuta kuma sannan ka ce ba za ka yafe masa ba, kafin ma kabarin ya kama da wuta kawai je ka ce na yafe maka, kawai je ka abanka. Ka gani shi fa dan adam sai ya zama to mai saukin rayuwa. Wallahi ka sauƙaƙa kanka, ka sauƙaƙa kanka. Da dadewa akwai wani abu da ya faru da wani, ya zo ne gida ne haka, kuma gidan irin mace ce take zaune, mijinta ya mutu, awa ba ta yi aure ba, kuma irin ƙedare ɗin nan ne dai haka, an dai fahimta. Saboda haka shi kuma yana zuwa yana shiga gidan. To da yake yana zuwa shiga gidan, sai labari ya je wa babansa cewar gashi yana shiga cikin wannan gidan. To kawai shi kuma yaron ba wanda ya zarga, sai ya zargi makociyar ita wannan mutum. Sai ce duk yadda aka yi wallahi shi ya je ya gaya wa baban nan. Sai ya daina gaida shi, ya daina kula shi, in ya zo sai harara. Ashe shi kuma wannan makocin ko a jikinsa bai ma san yanayi ba, bai taɓa kula shi ba. Duk inda wanda ya samu sai ya ce ka gani zuwa ya bai je ya gaya babana, sai Allah ya haɗa shi da wani, sai cewa wane ya ce wallahi inda wani ne ba haka halinsa yake ba. Ya ce amma ka je ka bincika a hankali, ni ne maka imanin wallahi ba shi ya faɗa ba. Ran nan ba sai gashi ya zo ne wa wannan mutumin sallama ba, sai da ya fito suka gaisa ya ga to ai wannan wanda yake wuce da ya daina gaida ni, kuma yau gashi ya zo ya gaida ni, ya ce ai na gaji, ashe kana da lafiya lau lafiya lau. Sai ya ce dan Allah wani abu ne ya faru na zo baka haƙuri, kaji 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 abin da ya faru, ni wallahi wannan matar aurenta nake so in yi, amma sai aka ji aka gaya babana ni fasiki ne kaza da kaza da kaza, ni kuma wallahi ban zargi kowa ba sai na zarge ka. Sai ya ce a ka ga ma tsaya iya nan, kar ma ka bata kanka lokaci, ba dai abuwa ka zo nema ba. Ce ni wallahi ban ma san kai ba, je kana yafe maka. Shikenan magana ta kare. Kuma yana ganin mutuncinsa. To haka ake son rayuwa. Don haka duk wanda in yi maka sata ma, duk abin da ya satan maka yau sai ya zo, wane eh ce wallahi shekara 2 da ta wuce, ka san nan an zo ana taimaka jaje, ni ma na zo hadda ni aka yi jaje, wallahi ni ne ɓarawa. An gane ko? Ce to amma wallahi wa'azi aka yi, ni kuma na ji wa'azin nan kuma ya ratsa ni, ba zan tafi lahira da haƙƙinka ba, don girman Allah, don girman Allah ka yafe mu, domin wallahi ba zan sake ba, na kuma daina. To wallahi in ka yafe masa ba abin da zai ƙara ma sai ɗaukaka ka kuma. Wannan abin da ya satar, Ubangiji sai ya dama ninkin ba ninki na wannan abin. To amma tsiyar yanzu shi ma yana tsoron ya zo ya ce shi fa ya sata, ce alhamdulillah shege barawo, ni wallahi dama sai fa da na zarge ka, amma dai na dai daure wallahi, ka gani Muhammadu Sani Jamilu ko zo, wallahi shine barawon nan ne. Baka kyauta ba, baka kyauta ba, me haka, me haka? Yazo salin alin cikin rubun asiri, kai laifi nawa kai wa Allah, Allah ya sirta ka, ai ka dan yi laifuffuka, amma Allah bai tona maka asiri ba. Yanzu shi ma da ya zo cikin rufin asiri, ka rufa masa asiri, kuma wallahi ka nuna masa ba za ka taba kallonsa da wannan abu. Na faɗa mana mutumin da aka zo ana fara gaya masa wane mun haɗu da shi, ya a Kan ya faɗi sunan wannan sai ce ka mutane mutanen banza ne, mutane ba su da mutunci wallahi. Sai ce menene? Sai ce zagin ka akai. Sai ce to dakata, kar ka gaya mu wanda ya zage ni. Ya ce kar ma an dinga kallon sa da abun. Kun ga mutanen arziki kenan. Kun gani waye kai da ba za a zage ka ba? Ai darajar ka idan za ta ɗaukaka ba sai an zage ka. Banza wa yana nan a zaune, amma da ka zo shi kenan ya tsine maka, ya albarka, ya kwashe ma albarka, ya yi ma, to ba abin da zai same ka, kai ɗaukaka ce za ta same ka. Shi yasa wanda ake zuwa ya masa gulma, kun ga magabata sai daga cikinsa ya ce a to ai kibiyar da aka harbo ni da ita ba ta same ni ba, kai ka ɗauka yanzu ka cika min ita, ne yanzu kai ka zo ka gaya mun an zage ni, amma wancan ni na fi san ma zaga, ai ban san ya zage ni ba. To mu mutunta kanmu, mu tsara kanmu, mu gane Ubangiji ne ya yi mu, kuma ya sanya mu domin mu ƙaunaci junanmu, mu rufa junanmu asiri, mu dinga yafe wa junanmu. Kurakurai za su iya faruwa, amma wallahi inda ana haƙuri, to in Allah yadda za a samu nasara, kuma za a zauna lafiya da izinin Allah. To ina gaba ta lokaci ya cin mana ko? Eh, kafin mu ƙara ya bani Isra'ila, to yana ga sai mu tsaya haka. Insha Allah za mu kwana akan wannan aya ta 46, sai kuma Allah ya kai mu gobe sai mu dora daga kan aya ta 47. Abinda na faɗa daidai da shi ne daga Allah. Allah ba mu da na kuskure, kuma Allah mana gafara, Allah ya yi mana.